Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mai suna Zaina Zain, mallakar Jamila Umar Janab. Lambar ya Haddir ta lalubo ta kira shi, shi ma sai da ta katse kana ya kira ta. Bayan sun gaisa ta tambaye shi Zain, ya ce mata bai sani ba gaskiya, yana tunanin baya cikin asibiti, kamar ya fita. Gabanta ta ji ya faɗi amma bata bari ya gane ba, ta mai sallama ta kashe wayarta. Tana tunanin ina First Love ya je da ya kasa ɗaga wayarta, ta tabbata ko duba marasa lafiya yake in ta kira shi yana ɗaga wayarta. In ya shiga tiyata ne kaɗai ba ta samun shi. Kamar wasa wata zuciyar ta ce mata, to in yana tare da wata ne fa, kuma watan ta fi ki matsayi da kima a wajensa. Wannan tunanin ya sa ta ji ta fara jin jiri tana daga kwance. Ƙwalla ya cika mata kwarmin idanuwanta. Cikin wannan halin Zafira ta shigo ta same ta. Ganin ta a haka yasa ta zauna gefenta tana faɗin, "Ukti, damuwar ne? Ko za ki shirya mu je cikin asibitin mu ga ko lafiya?" Tashi zaune ta yi cikin wata kasalalliyar murya ta ce, "Ba buƙata, yanzu muka gama magana da ya Haddir, ya tabbatar min First Love baya cikin asibiti, ya fita." Kallon ta Zafira ta yi kafin ta ce, "Ikon Allah, ina ya je? Ko gida ya koma ne?" Zaina ta kaɗa kai tana faɗin, "Ban sani ba Ukti, ban sani ba." Ta faɗa lokaci ɗaya hawaye na wanke mata fuska. Cikin mamaki Zafira ta ce, "Lafiya? Haba Ukti, me abin kuka?" Kai kawai ta yada saman cinye Zafira tana faɗin, "Ban sani ba Ukti, haka kurum na ji zuciyata na zafi, wata kuma na faɗa min ƙila yana tare da wata ne Ukti. In ba wata ba ta ya First Love yake ƙin ɗaga wayata?" Ta faɗa hawaye suna kwaranyo mata. Cikin tausayawa Zafira ta shafa kanta tana faɗin, "Kina tsammanin akwai wata mace da ta fi ki daraja wajen ya dakta? Babu Ukti. Ke kaɗai ce, baki da na biyu. Wallahi kowa ma shaida ne." Ta faɗa tana share mata hawaye. Miƙewa Zaina ta yi tana faɗin, "Haka ne, ƙila ya tafi waje ne da baya son ɗaga waya ko?" Da sauri Zafira ta ce, "Eh, haka ne, mu bar shi a haka Ukti, zai kira ki da zarar ya samu sarari." Da haka Zafira ta yi ta lallashin Zaina tana bata baki har ta sauko hankalinta ya kwanta. Ta saki jiki suka ci gaba da hirarsu har bacci ya ɗauke ta. Kana Zafira ta fita ta barta. A cikin ranta kawai tana jin tausayin Zaina. Ranar da yayi dakta ya ce zai ƙara aure akwai daru. Shi kuwa Zan sai wajen ƙarfe 3 na rana suka dawo cikin asibiti. Suna shigowa suka haɗe da Haddar, wanda ya mai kallo ɗaya ya kau da kai. Shi ma Zan ɗin kai ya ɗaga sama yana wani cin magani. Har sun gota shi ya ɗaga murya yana faɗin, "In ka gama shashancin naka ka kira matarka, ta kira ni tana tambayar ka, ta ce ta yi ta kiran wayarka baka ɗaga ba." Daga haka ya wuce ya bar shi nan. Jin haka ya sa gabansa ya faɗi. Dina da ke gefensa ta kalle shi bata samu zarafin magana ba. Ya wuce ta da sauri kamar zai tashi sama ya shige ofis ɗinsa. Ya rufe ƙofa sai da ya zauna kana ya lalubo wayarsa, miss call ɗin First Love ya gani guda 14. Ido ya zaro yana rawan jiki. Ya bi bayan kiran nata sai da ya kira wajen uku kafin ya ji Zafira ta ɗaga wayar. Nan take ce mai Zaina tana bacci. Zafira ce ta ce, "Ina ka shiga ne yayi dakta?" Ukuti da kuka ta kwanta, duk ta damu. Kai ya dafe yana faɗin, "Oh my God, kuna gidan Umma ne?" Ta ce, "Eh, tun ɗazu muka dawo." Daga haka kawai ya katse kiran ya tashi da sauri ya lalubi kiɗin motarsa ya fice. Ofis ɗin Dr. Aisha ya shiga ya ce mata ta duba tiyata patient ɗinsu, in ba su farka ba nan da awa ɗaya ta kira shi. Ta amsa da to. Yana ƙoƙarin fita Dina na sawo kai, bai tsaya ma kallon ta ba ya wuce da wuri kamar zai tashi sama. Da kallon mamaki haɗe da na kishi ta bi shi da shi, domin tana da tabbacin gun wannan tsinanniyar matar tashi za shi. In ya ji sunanta yana rawar jiki kamar wata uwar shi. Da ƙaton tsaki ta raka shi kafin ta ce a cikin ranta, lokacin ya kusa zuwa. Yana fita kai tsaye motarsa ya shiga sai GRA. Ko da ya shigo falon da Umma ya ci karo, sama-sama ya gaishe ta, ta kalle shi cikin mamakin ganin hanzarin ta ce, "Kai kuma lafiya?" Yana tafiya zuwa ɗakinsa Zafira ya ce, "Lafiya lau Umma, First Love na ciki ko?" Bata ma samu zarafin magana ba ya tura ƙofa ya shige ɗakin. Umma ta raka shi da wani kallo kamar baya cikin nutsuwarsa. Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta gyara zamanta, daman tashar Sunna TV take kallo. Kawai sai ta ci gaba da kallonta. Naina kuma tana ɗakinta ta ɗan kwanta, Zainab kuma bata nan tana Kaduna, da baban Kaduna ya zo ta bishi suka tafi tare. Su Saudar kuma suna makaranta ba su dawo ba. Yana turo ƙofar Zafira ta ɗago tana kallon shi wacce ke zaune gefen gado tana latse-latse bisa laptop ɗinta. Ganinsa ya sa ta miƙe tana gaishe shi, yana amsawa hankalinsa na kan Zainarsa. Ganin tana barcinta cikin salama da hannu ya yi ma Zafira alama da ta fita.
Ta bashi waje. Murmushin gefen baki ta yi kawai ta fice ɗauke da system ɗinta. A ranta tana faɗin, ko baka ce ba dama fita zan yi. Tana fita ta turo musu ƙofar, shi kuma yana ganin fitarta ya duka ya saɓule takalmin ƙafarsa, ya hawo kan gadon ya cicciɓo ta ya ɗora ta kan jikinsa ya rungume ta yana sakin ajiyar zuciya. Gefe ɗaya kuma na zuciyar shi ta yi rauni, yana tunanin abin da yake yi baya ma kansa da Zainarsa adalci. Ya rasa ya zai yi ya yakice Dina a rayuwar shi. Idanuwansa sun sauya launi kamar ya fashe da kuka. Cikin barci take jin kamar an rungume ta. Sama-sama ta fara buɗe idanuwanta ta sauke shi a kansa yana rungume da ita kamar zai tsaga jikinsa ya maida ta. Cikin muryar bacci ta ce, "First love." Jin ta kira sunansa ya sa ya ɗago ta suna kallon juna. Cikin sanyin murya Zaina ta ce, "Ina ka shiga ka ƙyale ni ina ta kiranka?" Ƙara rungume ta yana faɗin, "Ba ko ina First Love, ina asibiti ne, yau mutane biyu na yi wa fiɗa. First Love, ke ma kin san haka kurum ba zan ƙyale ki ba." Ido ta rausayar tana faɗin, "Na kira ya Haddir ya ce min ka fita baka cikin asibiti." Fuska ya haɗe yana faɗin, "Ki daina ma kiran shi, in kin kira ni baki ji ni ba. Ba ɓangaren mu ɗaya ba, kowa da ɓarinsa, kin ji ko? Ba zai san na fita ba ko ina nan. Kawai zai yanke hukunci ne ba tare da ya sani ba, ni ina cikin asibiti ba inda na je." Ƙoƙarin miƙewa take zaune, ya yi saurin riƙo ta ya zaunar da ita kan cinyarsa yana shafa fuskarta kafin ya ce, "Kun dawo lafiya? Ya kuka baro su Gwaggo Halima?" Kai ta langwaɓe saman ƙirjinsa kafin ta ce, "Duk suna lafiya, kowa ya ce a gaishe ka." Kanta ya shafa lokaci ɗaya yana zame mata ɗan kwalin kanta, ya ci karo da kitson shukun da aka yi mata a can a can. Shafawa ya fara yana faɗin, "Wow, ya yi kyau sosai First Love, waye miki?" Kanta ta ɗago tana faɗin, "Matar Junaidun Gwaggo Halima ta min shi jiya." Kiss ya saka makan yana faɗin, "Ya yi kyau, dole zan biya wannan kitson." Ya faɗa yana ƙure ta da ido. Ƙirjin shi ta shafa tana faɗin, "Me na ga ka ƙure ni da ido?" Kai tsaye ce, "Idanuwanki sun tasa, kin yi kuka ko?" Ƙara lafiya mai ta yi bisa ƙirji tana faɗin, "Ba kai ba ne? Kuka na saboda zuciyata tana raya min kana tare da wata ne, shi yasa ka share ni." Dam ya ji maganarta, cikin rawar jiki ya ƙara ƙanƙame ta yana faɗin, "A'a, ba na son wannan tunanin First Love, ta ya kike tsammanin zan ɗinki wanda ya fara son ki tun kina cikin mahaifiyarki? Ta ya kike tsammanin zai kalli wata mace da sunan so? A'a, wannan ba tunani ba ne, kar ki ƙara, kin ji Zainata?" Ya faɗa yana shafa bayanta zuwa ƙugunta, ita kuma tana shafa ƙirjinsa. Cikin wata irin murya ta ce, "Ba zan ƙara ba, haka Ukuti ma ta ce, na tsorata ne ganin ina ta kiranka baka ɗaga ba." Ɗago kanta yana faɗin, "Kin manta mijinki likita ne, akwai ceton rayukan jama'a a wuyansa. Wani lokacin zaki riƙa jin haka First Love, please ki min afuwa kin ji ko, na saka Zaina ta kuka." Ya faɗa yana ƙoƙarin haɗe bakin su waje ɗaya. Bata mai gaddama ba ta ɗago kanta suka haɗe leɓen su waje ɗaya, ƙeyar ta ya riƙo, ita kuma ta riƙo bayan kansa tana shafawa cikin wani salo. Sun ɗauki dogon lokaci suna sumbatar juna kafin su saki bakin juna. Kan ƙirjinsa ta koma ta lafe tana sakin ajiyar zuciya. Lokaci ɗaya tana faɗin, "First Love, lalle na yi kewarka, har ina jin ƙamshin bakinka ya canza min." Yana jin tana faɗin haka saboda ya kauda mata wannan tunanin yasa ya fara mata wasu abubuwan da ba za ta iya jurewa ba. Kawai sai ta bar maganar ta biye mai, suna ta faranta ma juna rai da kuma nuna ma juna yadda suka yi kewar juna. Amma tabbas ya sani ƙanshin man bakin da Dina ke yawan amfani da shi ne, domin ya tuna ko da suke mota sai da ta kwakume shi ta sha bakinsa tana bala'in son ta tsotsi bakin shi, shi yasa Zainarsa ta ji ƙamshin bakin nashi ya sauya. Kan kirjinta ya yada kansa yana sauke numfashi sama-sama, ita ma numfashin take saukewa. Can cikin shaƙaƙƙiyar murya yake faɗin, "First Love, mu je gidanmu, nan gidan ya min kaɗan na nuna miki yadda na yi kewarki." Yana faɗa ya miƙe ya fara ɗaura mata ɗankwali, ya sauko daga kan gadon ya miƙe ya miƙa mata hannu ta kama ta sauko. Gyalanta ya miƙa mata ta yafa, shi kuma ya ɗauki ƙaramar akwatinta yana faɗin, "Ina ƙaramar jakarki?" Cikin sanyin murya ta ce, "Yana ɗakin Umma." Gaba ya wuce yana faɗin, "Mu je ki ɗauka mu wuce gida, ai na yi ƙoƙari sati ɗaya na ina maraicin rashin ki First Love." Tare suka fita falo, ita ta wuce ɗakin Umma ta ɗauko jakarta. Ko da ta fito har ma ya kai harabar gidan. Umma ta kalle ta tana faɗin, "Sai an jima dota, Allah huta gajiya." Ta amsa da amin. Zafira kuma harara ta watsa mata tana faɗin, "Na ga wariyar launin fata. Cewa fa kika yi ni zan raka ki gida, amma yanzu kin ga yayi dakta kin juya min baya." Dariya Zaina ta yi kafin ta yi magana, Umma ta riga ta da faɗin, "Kin ga yi tafiyar ki, yana waje yana jiran ki, kin san halin yaron Nene wutar ciki." Jin haka yasa ta fice tana faɗin, "A gaida Nene in ta tashi." Zafira ta bisa da kallon mamaki ganin ta saki jiki kamar ba ita ba.
Ko da suka koma gida, Zain bai iya ɗaga ma Zaina ƙafa ba sai da ya tabbatar da ya samu nutsuwa kana suka shiga wanka. Bayan sun fito ne ya shirya ya koma asibiti saboda ya sami kiran Dr. Aisha. Ita kuma ta zage ta shiga kicin domin faranta ma mijin nata abin alfaharinta. Kwanci tashi babu wuya a wajen Allah, gashi har su Zaina sun cinye hutunsu, da yake hutun ba mai yawa ba ne sosai, iyaka sati 4 ne, ma'ana one month kenan. Zafira ma tana ta shirin komawa, ana gobe za ta koma ta zo gidan Zaina ta mata wuni. Ta zo kenan ba daɗewa sai ga Laila ita ma ta iso, daman tana jin labarin Ukti Zafira wajen Zaina, amma bata taɓa ganin ta ido da ido ba, sai dai a hoto. Ita ma Zafira tana jin labarin ƙawar Zaina ta makaranta Laila. Sai ranar suka haɗe nan fa suka yi ta shan hira suna dariya, dukkansu ukun tare suka shiga kicin suka yi girki suka ci. Zan bai dawo da wuri ba sai wajen 5 na yamma, lokacin Laila ma na shirin tafiya ne. Yayi mamakin ganin su bayan sun gaisa yana ta musu tsiyan ashe su ne suka zo suka saka face love ɗinsa yau kwata-kwata ta manta da shi. Zafira kuwa sai murmushi, sanin ko da suka taso kai da kai tare da Zaina, yayi dakta bai cika sakar mata fuska ba, shi yasa ita ma take jan ƙanƙantarta da matsayinta a wajen matarsa. Ciki ya shiga, Zainar ta bi shi, ta taimaka mai yayi wanka ya sauya kaya, ta zubo mai abinci ya ci, kana ya sake fita zuwa gidan Alhaji Tsoho domin ya ce ya kwana biyu bai leƙa shi ba. Daga nan zai biya ya gaida matan Abba Nene da Umma. Bayan fitarsa ne Laila sai ta yi wa Zainab yar ko sun samu ƙaruwa ne. Ta ga ta yi wani ƙiba ne ta ƙara cika kamar ba ita ba. Zafira kuma tana gefe tana ƙare ma Zainar kallo, ita ma tana shaida ƙibar da ta ga ta yi, amma ta san ko ma meye in ta fasu za su ji. Kusan tare da Laila da Zafira suka fita, Zafira da motar Umma ta zo. Sai ta rage ma Laila hanya ta kai ta har gida, kana ta wuce gida. Tana zuwa gida ta ci karo da ya Haddar ya kawo Zainab daga Kaduna yake, ya je gaida maman wani abokinsa sai ya biya, shine baban Kaduna ya haɗo sa da Zainab. Sama sama suka gaisa da Zafira, daman ita bata cika sakar mai fuska ba. Ta ce ya cika girman kai, ya yi dakta ya fi shi sakin fuska. Shi ma kallon wata mai girman kai yake mata, shi kuma bata san shi ba. Haka yake, ya fi zan miskilanci da shariya. A can ɓangaren Dina kuwa, misalin ƙarfe 8 na dare, Zakiya ne zaune kan ɗaya daga cikin kujerun falon Dina. Ita ma Dina tana zaune kan kujerar da ke kallon wacce Zakiyan ke kai. Dukkansu ƙananan kofuna ne a hannunsu cike da madarar Hollandia, suna sha suna taɓa hira. Yau ɗin Zakiya ce ta kawo Dina ziyara, shi ma ɗin ba daɗewa za ta yi ba, wani alhajinta take jira zai zo gidan Dina ya ɗauke ta. Sai da ta haɗiye abin da ta kurɓa kana ta tsura ma Dina ido tana nazartar ta. Ganin haka yasa Dina ta ce, ya ne irin wannan kallo sai ka ce kin ga wani tsohon kwartanki? Dariya Zakiya ta saka kafin ta ce, tsohon kwarto ai ya gama aiki Dina. Rabani bana harka da duk abin da ya zama tsoho, na fi son harka da abin da yake sabo, ko banza zan mori quality ɗinsa kafin ya tsufa. Dukkansu dariya suka saka cikin nishaɗi kafin su tsagaita. Zakiya ce ta ajiye kofin da ke hannunta kan center table ɗin da ke tsakiyar falon tana faɗin, in lissafi na ya cika daidai, mun riga mun ɗana tarkonmu 3 weeks da suka gabata. Ta faɗa tana kallon Dina. Miƙewa Dina ta yi ɗauke da kofin hannunta tana faɗin, e mana, kin manta ke ma ai sabuwar allurar taki satinta 3 da na raka ki aka yi miki ko? Zakiya ta ce, haka ne, to sai ki dage ba ɗaga ƙafa mu samu zoman mu ya shiga tarko. In ya shiga duka burukanki za su zama gaskiya a yayin da zaki mallaki Zan mallaka na har abada. Kai tsaye Dina ta ce, in kuma plan ɗinmu ya kuskure fa? Wani munafikin murmushi Zakiya ta saki kafin ta ce, kin rasa Zan har abada Dina. In na ce har abada ina nufin har abada ba za ki taɓa mallakarsa a matsayin miji ba. Kuma ƙila nan da lokaci kaɗan tarayyar da ke tsakaninku ta wargatse gaba ɗaya, ke da shi sai dai hange daga nesa. Ta ƙara faɗa tana kallon Dina ido cikin ido. Bai isa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba, ya zama dole na mallake shi ko yana so ko baya so. Ta faɗa cikin zafin rai da na zuciya. Zakiya ta miƙe tana taku ɗaya bayan ɗaya zuwa ga Dina. Lokaci ɗaya tana dafa kafaɗarta tana faɗin, shi yasa na ce in baki son hakan ta kasance sai kin dage sosai kin kuma danne wannan baƙin kishin a cikin ranki. In ba haka ba duk sanda kika ce zaki riƙa bayyana abin da ke ranki game da matarsa zaki lalata mana plan ne, domin zai guje ki, kuma ni ba na son haka, na fi son ku kasance tare har sai haƙanmu ya cimma ruwa. Ta faɗa tana kallon Dina wacce ta yada kai ƙasa tana wani tunani kafin ta ɗago tana sakin ajiyar rai. Lokaci ɗaya tana faɗin, zan yi iya ƙoƙari na, amma wallahi baki ji yadda na tsani ɗiyar mai gidan nan ba. In yi ambaci Feslop ji nake kamar na je gidanta na burma mata wuƙa.
In kuma ya ambaci Zainarsa ɗin nan, kamar na kashe kaina nake ji. Zakiya ta ƙara ɗora hannunta saman kafaɗarta, hannun hagu ta girgiza da ƙarfi tana faɗin, ki daure, kada ki lalata mana plan Dina, na gaya miki. Dina ta ce, insha Allahu mu ne muke da nasara. Zakiya ta ce, ina saka ran haka, ta faɗa tana wani mele baki. Kallanta Dina ta yi tana faɗin, in plan ɗin ya tafi daidai, me kike ganin zai biyo baya? Sakin kafaɗinta Zakiya ta yi kafin ta sheƙe da wata dariya irin ta mugunta. Sai da ta yi ta ishe ta kana ta dakata tana faɗin, ke yanzu baki hasaso me zai faru gaba ba? Ta faɗa tana kallon Dina wacce ta sakar mata ido tana kallon ta lokaci ɗaya tana girgiza mata kai alamun bata sani ba. Cikin tafa hannu Zakiya take faɗin, ya kamata ki hasaso wani abu mana Dina, har kin manta tare da ni da ke muka biya kuɗi muka samu labarin tarihin Zain tun daga tushe, ashe har kin manta? Da sauri Dina ta ce, ban manta wannan ba, me yasa kika ce haka a wannan gaba? Zakiya ta ce, dalilai da dama mana. Bala'i ne zai faru lokacin da muka fasa kwan. Za a yi kitimurmura fa, ahali za su girgiza fa, kimar su za ta raunana ba kaɗan ba. Kin ga wannan matar nashi da yake ji da ita kamar ransa. Wannan first love ɗin da Zaina Zan ko duka za su ƙare. Plan ɗinmu zai saka soyayyar tasa ta rikide ta koma tsantsan tsanarsa a cikin ranta. ‘Yan uwansa da iyayensa za su daina yarda da shi, ƙila ma har iyayensu kama fushi da shi, fushi mai muni ma kuwa. Ta ƙara faɗa tana wani kallon sama kamar tana ganin abun na faruwa a gabanta. Dina ta saki murmushi tana faɗin, na ji duk wannan, ta ina nawa burin zai cika? Zakiya ta ɗago kanta tana kallon Dina ido cikin ido kafin ta ce, ta wannan hanyar. Kar ki manta sunan kakan shi Dr. Abubakar Bashir Usman Saulawa. Ya zaga garin Bauchi da ma kewayenta wajen ƙimarsa da dattakonsa da son talakawansa. Na biyu kuma mutum ne mai daraja wanda al'umma ke ganin darajarsa. Kar ki manta mai bamu labarin ya gaya mana duk cikin jikokinsa ya fi son Zan da Haddir, kuma yana kimanta su a cikin idanuwansa. Ya kike ganin in wannan labarin ya same shi da shaida mai ƙarfi, zai so wannan ƙimar nashi ta zube? Ba zai taɓa yarda ya rasa dattakonsa ba. Dole mafita ɗaya ne za su bi, ko da Zain ɗin yana so ko baya so, saboda lokacin ba maganarsa za a tsaya saurara ba, domin ba shi da wata ƙima a lokacin. Kai tsaye Dina ta ce, wace mafita ce? Ta faɗa tana kallon Zakiya da neman ƙarin bayani. Ta buɗe baki za ta yi magana kenan wayarta da ke cikin ƙaramar jakarta ta ɗauki kiran neman agaji. Hannu ta kaɗa mata tana faɗin, kin cinye lokacinki, Alhaji na ya iso. Ta faɗa tana ƙarasawa kusa da jakarta. Ta ɗauka ta zage ta, ta ɗauko wayar nata. Har kiran ya katse tana ganin mai kiran, ta ɗago tana kallon Dina wacce ta sakar mata ido tana jiran amsarta. Dariya ta saka tana faɗin, sorry ƙawata, lokacinki ya ƙare, amma ki bi ni bashi, zan baki amsa in muka haɗu. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Zaina Zain, mallakar Jamila Umar Janab. Maryam Ahmad Alim Manzo ke cewa ku biyo mu a karatu na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.